Gimbiya, babi na 36. Bismillahirrahmanirrahim.
Bugu ɗaya ya ɗauka da Allah ya sa lafiya nake kiransa a irin wannan lokacin. Labarin halin da Kishatu ke ciki na fara masa ina kuka. Na ba shi labarin duk da labarin da Kishatu ta bani na ƙara da, "Yaya, na fara tsoro wallahi, na tsorata da Anty Ama. Don Allah ku taimaka ku yi wani abu, kar ni ma ina zaune ta jefo min masifa. Ta faɗa min komai take so. Wallahi ni idan duka kuɗina ma take so na bata, da na mallaka sai na bata na tsira da rayuwata. Idan har za ta iya jefa Kishatu ta yi kisan kai ina gani." Sai da ya gama sallallami ya fara magana yana, "Ke kin yarda Anty Ama ce ta jefe ta ta yi kisan kai? Yarinyar da Bariki ta zaɓa a kan ta yi aure? Duk iskancin da take ba wanda ba mu da labarinsa. Ta samu waje ta shirya miki ƙarya ke kuma kin yarda. So kike ki ce Anty Ama ce ta jefe ta take bin maza? Na yarda Anty Ama za ta iya kowane irin abu. Amma ba hakan na nufin kuna tuntuɓe ku ce ita ce. Kamar yadda na faɗa miki a baya, idan har kin dogara ga Allah da addu'o'i wallahi ba abin da ta isa ta yi miki. Sai dai idan Allah ya ƙaddara sai ya same ki. Kwanaki kin ga akan maganar nan ta ce ba ni ba ita. Ita kuma Kishatu ta ga ribar bariki ai. Ba abin da ya shafe ni da abin da ta aikata. Idan ita ma kashe ta suka ga za su yi shi kenan. Haka kawai muna zaune ƙalau ta jawo mana magana. Wani irin faɗa ne ban yi wa yarinyar nan ba, yau ga irin ta nan. Ta jefa kanta a masifa. Ƙila ma shaye-shayenta ta yi ta kashe shi ta zo ta laƙanya wa Anty Ama. Yanzu yaya za a yi mu taimaka wa Kishatu? Ba ta da kowa sai Allah sai mu. Ba za mu zuba ido abin da ta yi ba. Duk lalacewarta dai jininmu ce. Allah ya fitar da ita kawai zan ce. Don a kanta ba inda zan ce ina daga nan zan taya ta da addu'a. Iya abin da Yaya Ayuba ya ce min kenan ya kashe wayarsa. Har ga Allah gani nake kamar Kishatu ba za ta iya kisan kai ba. Amma Allah shi ya san gaskiyar al'amari. Ci gaba na da gwada wayar a kashe. Ko da Alhaji ya shigo haka ya nace da min tambayar me ke damuna ya ganni haka. Ban iya faɗa masa komai ba, don gani nake idan na faɗa masa ni kaina zai fara tsoro na. Ko ba wannan ba, yanzu zai ɗauka dukkanmu babu na arziki. Ganin ya nace na ƙi magana ya sa ya ce to yana jin yau mulkin ne ya motsa. Bari ya je ya shirya ya fita, don bai fita ba ya shigo duba ni. A yanzu yana wannan ƙoƙarin ganin ya fita zai shigo min ya duba ni. Haka ma idan ni ce da girki yana shiga wajenta kafin ya fita, wanda ni ce na ba shi shawarar hakan. A zaune kawai nake amma zuciyata na wajen Kishatu, da ba zan iya lissafa sau nawa na kira ta ba. Shigowar Alhaji a firgice da waya a hannu ya sa ni miƙewa tare da dafa ƙirjina. Alhaji kuwa har yana kinkina wajen magana ya nuna min wayar yana, "Wannan ba Kishatu ba ce Rashiƙa?" Karɓar wayar ne daga hannunsa. Kishatu ce a ɗakin hotel hannunta riƙe da wuƙa tana sanye da sleeping dress iya gwiwa, duk ya ɓaci da jini, gashinta a barbaje kamar mahaukaciya. Fuskarta ta yi jajir saboda kukan da ta sha. Ga wani a kwance an rufe shi sai haska ta ake da waya, ana ta surutai. Daga yacce ake magana kamar tilasta mata riƙe wuƙar aka yi, ana ta maganganu. Jiri na ji yana ɗiba na dan da dukkan alamu dabarar taɓin hankalin bai yi aiki ba. Alhaji kuwa ya hau salati yana, "Kin san Kishatu kisan kai ta yi? Kin san kuwa wani Alhaji Nafi'u mai gwalagwalai ta kashe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kashe shi fa ta yi." Zahirin da na gani ta waya ya sa jikina ɗaukar wani mugun rawa, har sai da na kai ga zama a kujera ina salati ni kaɗai, dan na san yanzu hotona da bidiyon ta za su yi ta yaɗuwa. Ƙarshenta abin ya same mu. Alhaji kuwa sai sallallami yake yana, "Dama haka Kishatun take, yanzu har za ta iya kashe mutum?" Ni dai ban ce masa komai ba don ban san mai zan ce masa ba. Sai ƙara kallon bidiyon yake yana, "Allah na gode maka da na rabu da yarinyar nan, ban ƙara faɗawa tarkonta ba, ƙila da ni za ta kashe." Ganin ban ce masa komai ba sai hawaye nake ya sa ya waje, haka na ci kukana na gode Allah. Kafin na ankara sai kira ke shigo min waya da na san duk ƙila akan Kishatun ne. Jikina rawa kawai yake wajen kunna data. Ina shiga Facebook na ci karo da labaran kisan kan da Kishatu ta yi wa Alhaji Nafi'u. Na san Alhaji Nafi'u, don kamar abokin Alhaji ne. Muna ɗan gaisawa da matarsa jefi-jefi, shi kuma ta hanyar da ya tafi kenan. Na yi addu'a a kan Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. An fi yadda sharri a kan alheri.
Don duk gidan jaridar da na leƙa maganar Kishatun da aka mata hoto da wuƙa a hannu kawai ke yawo, har da ɗan guntun bidiyon da CCTV kyamara ta ɗauka tana ta caka masa wuƙa. Ina ma ina da hanyar da zan taimaka mata da na taimaka mata. Ina ga dole na shigo da Alhaji cikin maganar nan. Ƙila idan ya yi amfani da kuɗi aka samo wa Kishatu lauya sai an lankaya mata taɓin hankali da wannan shawarar na yanke. Idan Alhaji ya dawo zan masa maganar. Anty Ama wani irin murmushi ta rinƙa saki tana girgiza ƙafa a lokacin da bokanta ya nuna mata Kishatun da ke ɗaure da ankwa a hannu. An shigar da ita motar 'yan sanda. Faɗar farin cikin da ta tsinci kanta ma ɓata baki ne. Don a yanzu Kishatu za ta tabbatar da ta wuce tunaninta. Duk wanda ya yi tunanin taɓa dukiyarta ba zai ji da daɗi ba. Cikin jin daɗi ta zuge jakarta ta ɗauko 50,000 ta ajiye a gaban bokan tana, "Ga wannan kyauta ce kawai daga wajena. Yanzu wancan 'yar iskar ta rage mini. Na fi son wancan aikin gaskiya. Shi kawai zan mata na samu natsuwa. Don yarinyar nan ta min abubuwa kala-kala da nake son ramawa. A yanzu kafin na samo rigarta ina so a yi amfani da wannan damar wajen shiga tsakaninta da Alhaji, ya tsane ta ya juya mata baya. Wannan ya fi komai sauƙi Hajiya." Gyaɗa kai Anty Ama ta yi cikin farin ciki ta masa sallama ta fito. Sai kiranta ake a waya, don ta san duk akan kisan da Kishatu ta yi ne, ba kuma za ta ɗauka ba. A yanzu Rashiƙa ce kawai ta rage mata, kuma ta ƙarfin tuwo sai ta ɗauko rigar nan. Hafsa sai da ta kira Alhaji Musa a ranar bayan sun gaisa ta faɗa masa halin da Mujahid ke ciki. Ta ƙara da ya taimaka mata ya masa magana, don ta ga alamar yana jin maganarsa. Alhaji Musa ce mata ya yi ta turo masa Mujahid ɗin. Haka ta tasa ƙeyar Mujahid direba ya tafi ya kai Mujahid ɗin wajen Alhaji Musa. Sai da suka kwashi awa 2 kafin Mujahid ɗin ya dawo. Yana sunsun da kai. Ya zube a gabanta ya hau ba ta alƙawari akan ba zai sake aikata abin da ya yi ba. Nasiha ta ƙara masa don ta ɗan ga natsuwa a tare da shi da ya dawo.
Ko da Alhaji ya dawo ba ta masa maganar ba, don gani take ba amfanin ma faɗa masa. A yanzu ta hana Mujahid zaman ɗakin, yakan ɗan fito falo ya zauna da ƙannensa su yi kallo tare. Sosai ta koma saka masa ido, ta kuma ga ba laifi ya ɗan kintsun. A yanzu ba ta wani zuwa fat ɗin Rashiƙa, sai idan ta kama. Ba ta fasa shan maganin gyaranta ba, don har gobe tana so ko yaya ne ta fi Rashiƙan a wajen Alhaji. A yau tana zaune a falo tana tsince waken da za ta yi amfani da shi wajen girki, yaran kuma duk suna zaune a falon suna wasa, banda Mujahid da ta lura ya ƙara komawa zaman ɗaki. Abla da Abul ke ta wasa, Anisa na gefe ita da Imrana suna ta ƙyalƙyala dariya. Suhaib kuma yana ta game a laptop ɗin da Alhaji ya siyo musu. Maganar da Abul ya yi ya sa ta ɗago da sauri har gabanta na faɗuwa. "Abla, zo ki cire wandonki ni ma na saka miki jelata kamar yacce Yaya Mujahid ya miki ran nan." Kamar ya buga mata guduma haka ta ji. Abla ta maƙe kafaɗa tana, "Ba na so, da akwai zafi. Ka manta ya ce kar ka faɗa, idan ka faɗa zai kashe ka." Sai Abul ya kai hannunsa da sauri ya dafa bakinsa. Hafsa bata san ma ya aka yi ta ɓarar da waken da take tsincewa ba. Jiri na ɗibar ta ta isa wajen Abla. Ta riƙo hannunta ta yi ɗaki da ita, jikinta na wani irin karkarwa da fargabar abin da take tsoron kasancewarsa. Suna shiga ta rufo ɗakin ta yi ƙasa da muryarta tana, "Abla, dama Yaya Mujahid ɗin yana cewa ki cire wandonki ya sa miki jelarsa?" Abla shiru tai tana ƙifta ido. Hafsa da ta lura a tsorace take, ta riƙo hannunta ƙirjinta kamar ya faɗo ta ce, "Ki faɗa min na baki cakulet kin ji? Dama yana cewa ki cire wandonki?" Kai ta ɗaga mata. Hafsa kuwa ta saki ihun salati. Abla kuwa ta hau cewa ya ce duk ranar da na faɗa sai ya kashe ni. Hafsa biyu-biyu kawai take gani. Ta jawo Abla ta kwantar da ita akan gado ta fara ƙoƙarin cire mata wandonta. Don gwara kawai ta duba ta, sai zabga salati take yi tana gumi. Kai, wannan littafi ana cakwakiya. Daga wannan abu sai wannan. Jikinta rawa kawai yake da ta ga yacce gaban Abla ya yi jajir a ƙaramin shekarunta. Bai dace a ce gabanta ya ɗan buɗe haka ba. Abla ma cinyoyinta rawa suke tana, "Zafi nake ji Umma." Salati ta ƙara saki ta jawo Abla ta sauko da ita tana ta saka wandonta. Tana maidawa ta zaunar da Abla a gefen gadon tana, "Abla, yaushe Yaya Mujahid ya fara saka miki jelarsa a gabanki?" Shiru Abla ta yi tana zare ido. Daga yadda ta ga jikinta na rawa ta san ƙila Mujahid ya mugun tsoratar da ita. Hafsa kuwa ta jawo Abla jikinta. Abla ba mai kawowa ba ta kai 10 ba, don tana da girman jiki, 'yar lukuta sosai, don har ta fi Anisa girman jiki, haka ma Abul.
Ki faɗa min, ba abin da zai miki, ai ni ba zan faɗa masa ba, zan hana shi saka miki jelarsa ne, ko kina so ya ci gaba da saka miki? Girgiza kai ta yi da sauri tana, ba na so Umma, don ina jin zafi sosai, ba na so. Salati Hafsa ta ƙara saki, ƙirjinta sai bugu yake. Sanin idan ta ci gaba da sallallami za ta iya tsorata Abla ta ƙi faɗa mata ya sa ta ce, to ki faɗa min tun yaushe ya fara saka miki? Ran nan ne da ba kya nan mun dawo daga makaranta. Mun je wajen Momi mun ci abinci shi ne Anisa ta ce mu dawo nan mu yi wasa. Da muka dawo shi ne ya fito daga ɗakinsa ya zauna yana kallon mu. Sai ya kira ni. Ina zuwa ya riƙe hannuna ya kai ni ɗakinsa ya rufe ƙofar. Ya fito da jelarsa ya ce na sha masa, ko ya yanka ni. Shi ne na fara sha bobo ya fito daga gabansa. Na ɗauke bakina ya ce na shanye yana da daɗi. Tun daga ranar a haka yake yi min. Sai ya tafi bayan gida sai ya kira ni ya ce na sha mishi ko ya yanka ni. To ran nan ne ya kira ni ɗakin ya kai ni banɗaki ya rinƙa saka min. Da ya ga ina kuka ya ƙyale ni ya bani cakulet. Wai kar na faɗa wa kowa. Haka yake yi min ma a bayan gida sai ya ce idan na faɗa wa kowa zai kashe ni. Hafsa kasa jurewa ta yi sai da ta miƙe tsaye zufa sai karyo mata take, jikinta na rawa. Duk tana ina Mujahid har yake neman lalata Abla bata sani ba. Ashe dan ta hana yaran zuwa ɗakinsa shi ne yake zagayawa bayan gida da Abla. Nawa Abla take da zai lalata mata rayuwa? Dama Mujahid bai shiryu ba, abin nasa gaba yake. Da wannan maganar a gaban Rashiƙa su Abla suka yi ya za ta yi kenan? Salati kawai take hawaye na zubo mata. Ta kasa yarda Mujahid da ko 20 bai yi ba shi ne ya yi wannan lalacewar, har wai ya san ya nemi ƙanwarsu har yana saka ta sha masa gabansa. Yanzu da Rashiƙa ta san Mujahid na neman lalata mata 'ya, ta san da sai an yi ƙaramin tashin hankali da ita. Wajen Abla ta koma ta riƙo hannunta, ta yi ƙasa da murya tana, Abla 'yata, zan zana Yaya Mujahid ba zai sake taɓa ki ba kin ji? Gyaɗa kanta ta yi da sauri. Hafsa ta share hawayen da ya zubo mata tana jin ciwon abin da Mujahid ya yi wa Abla. Wa ya sani ma ko yana yi wa Anisa? Ƙirjinta ya buga da ƙarfi. Ta miƙe da sauri ta yi falon. Suna zaune duk suna kallo ta kira Anisan da ta tafi shekara 10. Tana da tsayi sosai, siririya ce. Idan har Mujahid ya san ya nemi mitsitsiyar yarinya irin Abla, wataƙila ma zai iya neman Anisan, tunda ta fi ta wayo. Tana zuwa ta ja ta ɗakin ta rufe ƙofar ta ja Anisa banɗakin, tare da cewa Abla ta jira ta tana zuwa. Gabanta sai dukan uku-uku yake, tana hararo somewar da za ta yi idan har zargin da take ya tabbata. Suna shiga banɗaki ta jawo hannun Anisa ta zaunar da ita a kan toilet seat. Anisa kuwa sai zare ido take, don ta ɗauka wani laifin ta yi. Hafsa ta kira sunanta tana, Anisa, Mujahid ya taɓa nuna miki jikinsa ko ya saka miki a nan? Ta kai hannunta gaban Anisa. Anisa kuwa ta hau girgiza kai tana bai taɓa ba. Hafsa kuwa gani take kamar bata gane ba. Ta ƙara cewa Yaya Mujahid ya taɓa fito miki da jelarsa ya ce ki sha ko ya saka miki a nan? Girgiza kanta Anisa ta ƙara yi. Hafsa kuwa ta ƙura wa Anisa ido, don gani take ƙila tsoratar da ita Mujahid ya yi. Ita kuwa bata tsaya ɓata lokaci ba ta ce Anisa ta cire wandonta. Anisa kuwa ta bi umarninta. Hafsa ta hau karewa gabanta kallo. Bata ga ya kumburo ya yi ja kamar yacce na Abla ya yi ba. Ta ce Anisa ta maida wandonta. Tana mayarwa ta hau tambayar ta, dama Mujahid yana kai Abla ɗakinsa? Ga mamakinta sai Anisa ta hau ba ta labarin yadda yake kai Abla ɗaki da ranar da ya kai ta bayan gida. Jiri kawai ta ji yana ɗibar ta. Sai da ta daɗe tana zabga salati kafin ta jawo Anisa ta hau faɗa mata kar ta taɓa faɗa wa wani abin da ta gani. Idan ta faɗa kashe ta za a yi. Anisa kuwa ta hau gyaɗa kanta. Hafsa ta buɗe ƙofar suka fito. Abla na zaune a inda ta bar ta ba ta so ta yi wani magana a gaban Anisa. Sai da ta fita ta riƙo hannun Abla tana, Abla, kar ki sake ki taɓa faɗa wa kowa abin da Yaya Mujahid ya yi miki. Ko Momi kar ki sake ki faɗa mata. Dan idan kika faɗa mutuwa za ki yi, kina so ki mutu? A'a Umma, ba na so na mutu. Yauwa Abla, kar ki sake ki taɓa faɗa wa kowa. Yau zan zana Yaya Mujahid ba zai ƙara taɓa ki ba kin ji? Abla kai ta hau gyaɗawa. Hafsa ta ce ta tafi. Tana fita ta bi bayanta ta kira Abul. Nan ma ta roƙe shi akan kar ya taɓa faɗa wa kowa abin da ya gani. Ta ɗan tsoratar da shi don sosai ta ji tana tsoron Rashiƙa ta taɓa sanin abin da Mujahid ya yi wa Abla. Har wani zazzaɓi ta ji yana neman rufe ta. Tunanin matakin da za ta ɗauka a kan Mujahid kawai take, da take jin iya duka ba zai saka ta ji ta masa hukuncin da ya dace ba. Ta ya za ta iya tarar Alhaji da maganar nan? Ai tamkar ma ta soka wa kanta wuƙa ne idan ta tari Alhaji da maganar abin da Mujahid ke yi. Da ta sani tun a lokacin da ta ga yana wasa da jikinsa, da faɗa masa ta yi.
Da ya taimaka mata wajen ɗaukar mataki a kansa. Sai a yanzu ta san tarbiyyar yara sai da uba, sai an haɗa hannu, ita kaɗai ba za ta iya ba. Yanzu idan ma ta tari Alhaji da maganar zai iya zargin da gangan ma ta bar Mujahid yake neman lalata Abla. Yacce take jin zuciyarta za ta iya kashe Mujahid da mugun duka. Tun kafin Mujahid ya fara neman Anisa gwara ya bar mata gidan kawai. Idan ma duniya zai shiga ya je ya shiga. Tunda ya kawo girman da zai yi sha'awa, zai iya kula da kansa. Ta fito daga ɗakin zuciyarta a tafashe. Ta yi kicin ta ɗauko wuƙa don sai ta yanki Mujahid a jikinsa za ta ji sauƙi a zuciyarta. Da a ce za ta iya cirewa ta ajiye zuwa ya kai lokacin da za ta maida masa, da ta cire kawai ta huta, tunda ya zama lalatacce. Ta kasa yarda wai Mujahid ɗinta ne ya lalace haka a gaban idonta. Tana zuwa ɗakin Mujahid ta tura ƙofar. Yana zaune a gefen gado yana ta danna laptop, ya saka gajeren wando da vest. A yadda ta shiga ya sa ya ɗago da sauri. Ganinta da wuƙa ya sa shi miƙewa da sauri yana "Umma, me na yi?" Hafsa kasa magana ta yi jikinta na rawa, don bata ma san ta inda za ta fara ba. Iya duka ba zai kai mata ba. Cikin wani irin murya ta fara magana tana, "Mujahid, kashe ka zan yi na huta tunda ka zama tsinanne lalatacce." "Inna lillahi, Umma, me na yi miki kike tsine mini?" Hafsa kukan baƙin ciki ta fashe da shi ta fara nufar wajen da yake tsaye. Tana "Kashe ka ma zan yi Mujahid tunda ka zama watsatse lalatacce. Yaushe ka fara lalata Abla? Ka faɗa min yanzun nan, tun yaushe ka fara neman ƙanwarka Mujahid? Idan baka faɗa min ba kashe ka zan yi na huta kawai." Gumi ne ya hau tsatsafo masa, don bai taɓa kawowa za su tona masa asiri, lura da yacce yake tsorata su. Idan akwai wanda ya taɓa kama shi a yaran Anisa ce da Abul. Cafkar da Hafsa ta kai masa tare da kai masa wuƙa da ya tare da hannu da sauri ya sa shi sakin ihu, don ta yanke shi a hannu. Kafin ya ankara Hafsa ta cake gabansa ta riƙe gam. Tana "Wallahi Mujahid zan yanke ka na huta. Ka faɗa min na ce, yaushe ka fara lalata Abla?" "Umma, don girman Allah ke min rai. Wallahi ban mata komai ba, goga mata kawai nake, ban shige ta ba." Mujahid ya ce cikin ihun azaba, don kamar ana zare masa rai haka ya ji, da ta riƙe shi. Inda ta yanke shi a hannu sai jini yake. Hafsa kuwa ƙara matse shi ta yi tana "Tun yaushe ka fara neman Abla Mujahid? Abin da nake so na ji kenan." Mujahid cikin azabar raɗaɗi ya hau bata labari. A ranar Hafsa ba ta nan, ta fita, bai san ma inda ta je ba. Ta dai ce masa za ta fita. Ta dawo ta ce masa ga abincin su Suhaib nan idan suka dawo su ci. Tana tafiya ya shige ɗaki ya buɗe laptop ɗinsa. Ya hau kallon BF ɗin da ya zame masa jiki. Don Hafsa ta ɗauka ba zai iya kallo a cikin laptop ɗin ba. Da farko ma ta so hanawa a bashi. Alhaji Wada ne ya dage akan ta bar shi. Sosai yake iya ƙoƙarinsa wajen ɓoye halin da yake ciki don kar Hafsa ta sani. Baya iya barci idan bai yi masturbating ba. Yana jin lokacin da su Anisa suka dawo, ya san Suhaib zai shigo ɗakin, shi ya sa ya rufe laptop ɗin, ya rufe kansa da bargo, don jikinsa a miƙe yake. Suhaib kuwa na zuwa ya ce masa su duba kicin, abincinsu na can, kar wanda ya sake shigo masa ɗaki. Yana jin suka fita daga part ɗin wajen awa ɗaya a tsakani ya ji sun sake dawowa. Hankalinsa a bala'in tashe yake, haka ya rinƙa wasa da jikinsa, sai da ya ɗan samu natsuwa ya saka kaya ya fito falon. Yana zuwa ya ga su Anisa sun baje a falon suna wasa. Iya Anisa ce da Abla suna ta wasan 'yar bebe. Imrana, Abul da Suhaib kuma suna can gefe suna game. Kallon su Anisa kawai yake zuciyarsa na masa raye-raye. Ido ya zuba wa Abla da ta saka wani riga kamar shimi, sai dogon wando. Tuni fim ɗin da ya kalla ya hau faɗo masa. Zai so ya taɓa jikin mace ko a sha masa jikinsa, kamar yadda yake gani. Anisa ƙanwarsa ce, ba zai taɓa iya bari ta ga jikinsa ba, balle ta san halin da yake ciki. Amma Abla kuwa ba ƙanwarsa ba ce. A yau zai gwada cewa ta sha mishi jikinsa ya ji ya ake ji. Sunan Abla ya kira. Abla kuwa ta ɗago tana kallonsa a tsorace, don duk suna bala'in tsoronsa, don har duka yake kawo musu. A hankali ta miƙe ta isa wajensa. Shi kuwa Mujahid ya riƙo hannunta ya miƙe yana "Mu je ki min kitso." Anisa kuwa ta ƙyalƙyale da dariya tana "Yaya Mujahid, kai mace ne da za ta yi maka kitso? Ki ci gaba da wasan ki, kar ki sake ki shigo min ɗaki." Daga haka ya je ya kulle ƙofar falon, don yana tsoron Hafsa ta dawo ta ritsa shi. Suna shiga ɗakin ya haɗa rai tare da tuɓe wandonsa. Ya nuna wa Abla yana ta zo ta sha masa.
Abla kuwa ta hau girgiza kanta, ta ƙarfi da yaji ya tusa gabansa bakinta, ya ce idan ta sake ta cire bakinta zai kashe ta. A haka ya rinƙa tsoratar da ita har ya samu natsuwa. Ji ya yi bai taɓa jin daɗin irin wanda ya ji ba. Ranar ya ɗauko cakulet ya ba ta, ya hau faɗa mata kar ta faɗa wa kowa, idan ta faɗa sai ya yanka ta. Tun daga ranar idan ya ga Hafsa ba ta kusa, zai ja Abla ɗaki. Idan ma tana nan zai yi dabarar fita bayan gida. Idan ya ga Abla sai ya yafito ta ta zo. A haka wata rana ya yi bayan gidan ya sa wa Abla jikinsa a bakinta. Bai ji motsin Anisa ba sai muryarta ya ji tana kiran "Abla." Da sauri ya matsar da Abla da ke ƙwalla. Yadda Anisa ta zaro ido ya sa ya haɗa rai. Ya ɗauko ƙaramin wuƙan da yake tsorata Abla da shi yana, idan ta faɗa zai yanka ta haka.